Alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka mai suna AMD TV Hausa. A kuna kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu na Taskar Mawaƙan Hausa, wanda kuke kasance tare da ni mai gabatarwa Shafi'u Muhammad Babaji. Sannan kuma yau muna tare da wani babban bako, mawaki a cikin masana'antar waƙoƙin Hausa mai suna Ali Oli. Ali Oli, barka da zuwa. Ali Oli, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
Salamu alaikum jama'a. To ni dai Ali Oli sunana, kuma haifaffen Kano State ne. Sannan kuma mazaunin Gwammaja. An haife ni cikin unguwar Sabuwar Gwammaja, na yi firamare Gwammaja Bola, na yi secondary Gwammaja 2, har na batta ma na yi transfer na tafi Tropical College na ƙarasa karatuna. To daga nan ban ƙara ci gaba da karatu ba, na tsaya iya secondary saboda yanayi na rayuwa, na zama hustler kawai akan ya zan yi in surviving ɗin kaina. A wajen surviving ina business na neman kuɗi, Allah ya kai ni harkar industry na shige ta.
A Ali Oli, ta yaya aka ka fara waƙa?
Yadda aka yi na fara waƙa ba zan manta ba, akwai wani ƙani ne a gurina kuma abokina ne. To muna tare da shi yau da gobe, yau da gobe. Ni kuma dama mutum ne ma'abocin son harkar industry gaskiya, amma ban taɓa zuwa industry na shiga studio ba sai ta dalilin shi. Shi ne ya fara ɗauka ta ya kai ni na ga yadda ake
A Ali Oli, yanzu a taƙaice kayi kamar waƙoƙi nawa?
Aƙalla ina ganin tsakanin waƙoƙin biki da waƙoƙi irin na album da waƙoƙi da ya shafi na mutane da business haka da muke, aƙalla zan iya ƙirga kamar waƙa 300 da wani abu. Wanda na yi haka hau bincike za a iya ganin haka.
Gaskiya ne. A Ali Oli, a cikin waɗannan waƙoƙi naka da kai aƙalla 300 da wani abu, wace waƙa ka fi so?
Eh to, waƙar da na fi so ita ce waƙar da na sata album ɗina. Akwai wata waƙa da na yi wadda ake cewa "Mai son ka bai sakin ka a rana". Ita ce wadda take taɓa ni idan na ji ta, na fi son ta, tafi shigan min rai. To ita ce.
A Ali Oli, "Mai son ka bai sakin ka a rana". Shin ko za ka iya ɗan rera mana waƙar dan masu kallo su tabbatar da cewar wannan waƙar su ji daga bakin mai ita?
Gaskiya ne.
To, go ahead.
Wayyo ni wannan duniya, mai son ka ya saka a rana. Wayyo ni ya Allah na, mai son ka bai sakin ka a rana. Wai Allah wannan duniya, Oli mai kace, eh idan zama na amana ne, mai son ka bai sakin ka a rana.
Ni ma haka sana a cikin nishaɗi. A Ali Oli, a shin wannan waƙar ka yi mata bidiyo ne ko kuma audio kawai ka yi?
Eh, ai akwai waƙoƙin da na yi wa bidiyo sun kai aƙalla kusan ƙwaya takwas haka ko bakwai, amma ban yi editing ɗinsu ba. Wadda na yi editing ɗinta a ciki guda ɗaya ce. Ita waccan wadda kake magana kai tambaya a kanta ban yi editing ɗinta ba. Wadda na yi editing ɗinta waƙa ce wadda muka yi ta ni da wani abokina.
Me yasa kai waƙar?
Wacce daga ciki kenan?
Ita wannan "Mai son ka baya sakin ka a rana".
Gaskiya waƙan nan ban yi ta akan wani abu ba ne, saboda in ka ji saƙonta za ka ji kamar da wani ake. To ba da wani ake ba. Ni kusan duk waƙoƙina suna yin nuni ne akan abubuwa da yake faruwa, da mai kyau da mara kyau. To su za ka ringa jin in na kalla abubuwa na rayuwa haka sai in wa waƙa, amma ban yi ta akan wani abu ba ne. Gaskiya na yi ta ne saboda kawai nishaɗi da kuma ta zo min lokacin yin na yi.
To Ali Oli, ka yi bidiyo ɗin waƙar ko kuma ba kai ba?
Eh, ai na gaya ma dama na yi bidiyon ta amma ban yi editing ɗinta ba. Tana nan a ajiye a kan system. Ina sa ran Allah ya taimake na gama harhaɗa abubuwan da nake so in haɗa complete, ita ma zan fito da bidiyon ta.
To yanzu Ali Oli, kaman bidiyon waƙoƙi nawa kai a cikin waƙoƙinka?
Eh, su ne ai na ce na yi bidiyo aƙalla sun kai kusan ƙwaya takwas haka, amma ban yi editing ɗinsu ba.
Wadda na yi editing ɗin ita ce na gaya ma wadda muka yi da wani amini na, Alai Ibrahim Tabara.
Ka zo mana da wannan bidiyon wannan gida?
Eh, na zo da bidiyon.
Ka zo mana da shi?
Ƙwarai ma kuwa.
Za mu iya shiga cikin shi muga irin rawar da Oli ya taka tare da Mama Sita?
Insha Allah.
Da Tabara kace ko?
Ƙwarai kuwa, Alai Ibrahim Tabara ba.
Eh, Ibrahim Tabara.
Ƙwarai.
Ok, Ibrahim sunansa shi ma.
Ƙwarai ma.
A to shi kenan. A to masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci a wannan gurin dan mu je mu gane wa idan mu abin da Oli ya zo mana da shi.
Hey yo! Bima Katran Sesa Foma, Chuade Bamba.
Chuale, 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 Tabara menene Chuale? Chuale, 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 Oli menene Chuale?
Chuade Bamba. Dancing again. Dancing again. Chuade Bamba. Chuade Bamba.
Tabara yayi rawa rawa, ga Oli yayi rawa rawa, 'yan mata rawa rawa, Oli mai gwano ya dawo.
Wasan kalankuwa, 'yan yara mu sha rawa rawa, ga sarki na 'yan rawa ya zo yayi wasa.
Chuale, Tabara menene Chuale?
Chuade Bamba.
Chuale, Oli menene Chuale?
Rawa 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 ita ce Chuale. Rawa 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 ita ce Chuale.
Nuna min rawar na kalla, na tashi na sha rawa ta. In na sha rawa rawa dole a tashi a sha rawa rawa mata.
To taso yar yarinya ya ki zo da sauri. Wasan rawa rawa dole a kalla in muna rawa. Kun san da naku ne Oli mai kwano na dawo. Kura da kallabi ba ta jin tsoron dan kwali. Kun mai da ɗan gari bawa illa ne na gano. Kun manta naku ne yaron kirki ne in kun so. Lalle yaron kirki ne mun gano. Wayo yaron bai taɓa ɗan kowa ba. Zance da gaskiya yaron kirki ne mun gane. Wayo Allah yaron bai taɓa ɗan kowa ba. Fili wajen gari dajin Allah ne mun gano. Gona da magani riba ce kyautar ɗan gata. Kyauta da ƙorafi illa ne wannan na gane. Aiki da ɗan gari riba ne wannan in kayo. Lallai aikin riba ne in kayo. Wayo aikin bai taɓa ɗan kowa ba. Lallai aikin riba ne in kayo. Wayo
Kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. To Ali Oli, akwai wani abu da Tura suke cewa wai featuring. To mu kuma mukan cewa tsarmawa. Shin dawa dawa ka taɓa tsarmawa a cikin waƙoƙinka kuka yi waƙa tare da su?
Eh, na yi waƙa da Naziru Sarkin Waƙa, na yi waƙa da Usaini Danko, na yi waƙa da Ado Gwanja, na yi waƙa da Babaji, na yi waƙa da K-Boys, na yi waƙa da Elbash, na yi waƙa da Keke, da dai sauransu dai. Na yi waƙa da mawaƙa daban-daban wanda ni nake inviting ɗin wasu, wasu kuma suna inviting. Na yi waƙoƙi daban-daban, aƙalla sun kai kusan guda bakwai haka ko guda takwas.
To fa, a lalle Ali Oli ka yi waƙoƙi da dama. To Ali Oli, a wani studio kake waƙoƙinka, kuma wane ne makaɗin da yake kiɗa maka kiɗan waƙoƙin da kake yi?
Eh, to gaskiya dama ni tunda na fara harkar waƙa, wanda ya fara min kiɗa Awal DJ. Shi ya fara min kiɗa kuma muka fahimci juna. Alhamdulillah, har yanzu muna nan yana mana kiɗan muna yin waƙa. Ko yanzu ma idan waƙa ta tashi, in kana so za mu je ya buga mana kiɗa a yi a To ni gaskiya na fara yin waƙa ne a AMD Production Studio. A nan na fara yin waƙoƙi na wajen Awal DJ, kuma kusan har yanzu tare muke yin harkar waƙa, ya buga kiɗa ni kuma in fitas. Shine inda na fara yin waƙa.
So abin da na fuskanta, shi Awwal Dijan shine makiɗinka kenan?
Ƙwarai ma kuwa.
Shine yake kiɗa maka kiɗan waƙoƙin nan naka masu ɗan karen daɗi, wanda ni ma haka ɗan fara sani nishaɗi a ciki.
Waƙoƙin da ka tambaya duk shi ya buga kiɗansu.
To fa, to shi Awwal Dijan a ina yake? Studiyon tashi ce a AM ɗin yake inda kake gaya min ɗin, a nan ne studiyon, ko kuma a shi a wani guri kake zuwa ka same shi ya kaɗa ma, ya yi ma kiɗan, ka ɗauko ka zo da shi studiyon AMD ɗin ka buga?
Studiyon shi ce.
Ok, studiyon shi ce.
Ƙwarai ma.
A nan kake zuwa ka same shi ya ma kiɗa, kuma ka shiga ka zo ka rera waƙoƙinka.
Gaskiya.
To fa, a Ali Oli, wani irin ƙalubale ka fuskanta a rayuwarka?
Eh, gaskiya na fuskanci ƙalubale a rayuwata ta ɓangaren waƙa. Don kusan sanda na nemi aure an ɗan yi complain ɗin mawaƙi ne, mawaƙi ne, mawaƙi ne. To wannan matsalolin suka zo duk suka wuce, Allah bai ba da nasara a kan magauta ba. Har na ƙetare rijiya da baya. Na yi aure na cikin sutura muke zaune, kuma daga baya ma aka fahimci abin da nake ɗin ai ba na abu bane da ɓatanci. Ƙasar rashin fahimta shi yake sa mutane suke muguwar fassara. Ka ji dalili.
To Ali Oli, wani irin nasarori ka samu a rayuwarka?
Eh, gaskiya na samu nasara tun daga shi ina yin harka, kuma na yi aure, na gina gida, na sai mota, abubuwa da dama waɗanda na yi wanda ina alfahari da su, ga rumfata nan da nake business ma daban, personal a gefe. To ai kaga alhamdulillah, kuma ana cikin rufin asiri har yanzu a harkar.
To fa, a cikin waƙoƙinka na ji ka ce ka yi wata waƙa Mama Sita. To shin wace ce wannan Mama Sita?
To Mama Sita dai wata ce, kusan in ce ƙawa ce, abokiyar aiki. Allah ne ya haɗa mu da ita, don kusan yanzu ma ina tunanin Mama Sita ta yi nisa ma a harkar industry, ta je irin guraren da ake so a kai gaci. Ita ce wadda muka fara yin waƙar bidiyo da ita da kuma ni da Ibrahim Tabara. Ita ce Mama Sita Maryam. A nan cikin Brigade take da zama ita.
To me ake nufi da Mama Sita?
Mama Sita ai ina ganin Mama Sita ai kamar kyakkyawan abu kenan. Ai ba wani abu bane wai na kawai nickname ne dai da ake kiranta da shi, Maryam Mama Sita.
Watan in aka ganta an san cewar kawai ta yi kama da Mama Sita, shi sa ake ce mata Mama Sita.
Amma ainihin sunan Maryam Isa ne. Yawa, industry ne aka samu wannan Mama Sita.
Kana sana'a ne bayan harkar waƙa?
Ƙwarai ma kuwa, ina harkar cosmetic da abubuwan da ya shafi turaruka haka dai da sauransu.
Shine ai nake gaya ma abubuwa da na alheri da na samu harkar waƙa, na mallaki guri ma na irin wannan harkokin wanda nake alfahari da shi.
To Mr. Alhaji Ali Oli, a ina za a same ka yanzu idan masu nema suna neman ka, tunda kana waƙoƙin biki, kana waƙoƙin siyasa, kana waƙoƙin gasu nan dai kala kala, suna ba irin waƙa da baka? Yanzu idan mai nema ya tashi yana so ya neme ka ko kuma yana so ya samu waƙoƙinka, a ina zai same ka ko kuma ina zai samu waƙoƙinka?
Eh, ai kamar yadda na gaya maka, ainihin inda makiɗina yake yanzu ban da wani guri wanda ya fi nan wajen Awal DJ AMD Production kenan. Idan mutum yana nema na, zai iya samu na a AMD Production Studio nan kan titin Goron Dutse, daidai kwanar gidan Malam Aminu Kano. Nan ne gurin da ofis ɗin mu yake, muke ayyukanmu kamar yadda muka saba yi.
Ali Oli, an ce kana yin waƙoƙin gala, har kana yi wa Taɓara ma waƙoƙin gala. Shin gaske ne ko kuma ba gaske ba ne?
Eh, a ba ƙarya ba ne ba. Ina yin waƙoƙin gala. Kusan waƙoƙin gala ma sun ɗan babbani abubuwa da dama wanda nake alfahari da su, saboda ita harkar gala ai ka san harka ce ta nishaɗi. To akwai mutane da dama waɗanda na yi wa waƙoƙi a gidajen gala suka bani kuɗi. Shi kuma Taɓara ai abokina ne, Ibrahim Taɓara. Saboda haka ɗan rawa ne cikakke, fitacce, shahararre wanda duniya ta sani. To idan na tashi ni kuma sai mukan yi kwalabo, in yi waƙa shi kuma ya rawa, sai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tura duniya ta gani. Yawwa, ka ji da
To, Ali Oli, a gidajen gala da kai waƙoƙi, da wace waƙa da wace waƙa kai a gidan gala?
Eh to, gaskiya waƙoƙin da na yi na gidan gala suna da yawa fa, saboda farko wanda na fara yi waƙa gidan gala SK Na Allah ne. Sannan na zo na yi wa Alios, na yi wa Murtala Small. Kai daga nan ma sai aka fara kira na, ban san ka ba, baka san ni ba, daga jihar Taraba, daga jihar Port Harcourt, daga Abuja, a dinga turo min da ayyuka na gidajen gala da dama. Na yi aƙalla sun kai kusan jihohi 20 ko fi ma wanda suka turo min da business ɗin da ban taɓa ganin su ba, ba su ganni ba, labari na suke ji. Na yi musu waƙar su, na tura musu ta WhatsApp, suka turo kuɗi na, ni kuma na sa a jikata.
To ka ce kai business ɗin ma ba sai ka je an zo ba kenan. Waƙar da kake ka fara yi ta gidan gala. Shin waƙoƙin gala in kuka yi kuna sa musu suna?
Eh, waƙar da na fara yi ta gidan gala, Firimiya muka je wasan rawa. Gidan suka yi raji mai wasa, 'yan wasa na gaida ku.
To ɗan yi min ita a rera mana nan.
Firimiya muka zo wasan rawa, ga mai zamani, gidan suka yi raji mai wasa, 'yan wasa na gaida ku. Ce za ka ji ana alaloli ya koli ne da damuwa. To wannan waƙar ita na fara sadaukarwa da SK.
To ikon Allah, ai Oli, Ali Oli, na san wannan waƙar, ka ce kai ka yi ta. Waƙar duk ta baje ko ina, duk inda ka sha kwana lungu da sako zaka ji ana ta Firimiya, ana na ce wai wannan ina ne Firimiya ɗin nan ne? Aka ce wai ai gidan wani wasa ne, ashe kai kai waƙar. To masha Allah. So Ali Oli, shin waƙoƙin biki, ka ce kana waƙoƙin biki, za ka yi waƙoƙin biki kamar adadin kamar nawa haka misali?
Aƙalla yanzu ai ba zan iya lissafa waƙoƙin bikin da na yi ba, saboda gaskiyar magana a yanzu haka hirar da muke da kai ma na shigo gidan tibin nan, ayyukan bikin ne a gabana na bari na taso wanda nake, wallahi har ga Allah.
To Ali Oli, na tabbata cewar yanzu tunda mutane sun ji kana waƙoƙin biki, akwai wata waƙar bikin naka da za mu iya ɗan wadda ka ɗan zo mana da ita 'yan tsaraba, wadda za mu ɗan ji saboda masu kallon mu su ɗan saurara su ji irin yanayin yadda kake rera waƙar biki don su yi gaggawan neman ka?
Ai ni dodon koɗi ne, da gidana nake tafiya ai.
Komai da akwai.
Program in za ka yi shi ka taho da duk wasu abubuwa wanda ya shafi abin da ka zo ka yi. Duk wannan abubuwa da kai magana ina da shi a ajiye a Na yi bikin ɗin shi, yanzu zan iya baka ka ji shi, sai in sa duniya ta ji.
To a masu kallon mu, bari mu dan sa muku waƙar biki ta Oli da ya yi don ku dan ji ko da za ku neme shi.
Murna muke yi, muna shagalinmu da zuwan bikin 'yan gata. Bidan Sirbagiyo da Zainab mai autar mata.
Kuma rage share hawayenki tunda lokaci yayi. Ku mutunta junan ku mu dan sirga Umaira na ban
Bismillah Allah makagina, ka daɗan basira na waƙata. Ka tsare masharin masharanta da sun yi mana saƙa mu kwance ta. Amarya da ango muna murna, ranar da muke so ta zo gata. Gode wa Allah abin bauta, amar su mai da angonta.
Kuma rage share hawayenki tunda lokaci yayi. Ku mutunta junan ku mu dan sirga Umaira na ban
A kai, gaskiya wannan waƙa haka mai ɗan karen daɗi. To ka ce ni ma idan biki na tashi za ka rera min waƙa kenan.
Ai ba ka da matsalar waƙa.
To Ali Oli, yanzu na tabbata wasu suna nan suna ta mararin neman lambar wayanka saboda suna da biki dab. Ka san yanzu an yi bayan sallah, don haka bukunkuna za su yi ta tahowa, kuma suna ta neman wanda zai musu waƙar biki sun rasa. Kuma wannan waƙar taka da muka ji yanzu, gaskiya ko ni ta taɓa ni, za ka mun waƙar biki na nema idan ya zo.
To Allah.
Shin za ka iya ba da lambar wayanka saboda in an tashi neman ka kai tsaye kawai a neme ka, ba sai an sha wahala ba?
Me zai hana ba ma?
Bismillah.
To duk jama'a, alhamdulillah, duk mai son ganin mu ko kuma mai neman nambar wayan mu zai iya tuntuɓar mu akan 080 38 21 90 75.
A to Ali Oli, wace irin godiya za ka yi wa masoya masu kallon mu a wannan lokaci wanda suke tare da kai da kuma ni?
To ni jama'a ai rahama ce, ba abin da zan iya ce mata sai dai fatan alheri, tunda masoya su ne mu, su ne mana irin abubuwa na alheri da muke jin daɗi, kaga ai dole mu yi musu godiya. Jama'a, sadakallahu lazim, mun gode wa Allah subhanahu wata'ala. Ba wani abu da za mu iya muku sai fatan alheri. Muna jin daɗin abubuwa da kuke mana na alheri, kuma Ubangiji Allah ya bar zumunci. Abu da za mu yi muku kamar yadda kuke nuna mana ƙauna, muna ƙaunar ku 100%, muna muku fatan alheri. Sadakallahu lazim.
To masha Allah. A masu kallon mu, a nan muka tattare tabarman shirin namu, za mu zura da gudu. Ku ci gaba da kasancewa dai tare da mu a tashar AMD TV Hausa a cikin kuma wannan shiri namu na Taskar Mawaƙan Hausa. Sunana Shafi'u Muhammad Babaji, ku kasance tare da mu sai wani satin kuma ku bibiye mu inda za ku gan mu da wani sabon kuma mawaƙin da kuke buƙata.
Kula sosai mai zance, mai sauraro tantance, ga waƙa mai sarwance, mai gwano Oli, ka da Allah ba a bar ka baya ba. Sama da kangar rawar Indo sabo mu tashi ba, a rariyan mini Indo sami gwano mi sharawa. Ashe kai saƙo waraka ne, ke ɓata saƙo illa ne, ga mai nan to.
Eh, ka yo zato zunubi ne, to kuma maganar wani aibu ne, wa na kama.
Eh, komai yin Allah ne, samu da rashi daga Allah ne, ba wani ne ba.
To kula sosai mai zance, ga waƙa mai zarwance, mai sauraro tantance, mai gwano na goda Allah ba a bar ni baya ba.